Iran ta sanar da bambame wato base base ɗin sojojin ƙasar Amerika da yake Gabas Tsakiya har ƙwara 13. Sannan kuma sanatoci ƙwara uku sun tabbatar da cewa ya zama wajibi sai an farmaki ƙasar Jamhuriyar Musulunci da sojojin ƙasa na ƙasar Amerika, wato yanzu shiga Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙasa babu makawa. Ta ɓangare guda kuma za ku ji rahoton cewa rundunar sojojin juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato IRGC, ta tabbatar da cewa ba za ta dakata da wannan hare-hare ba sai ta tabbatar da ta shafar da wato babban birnin Tel Aviv na Isra'ila da kuma Haifa. Kamar yadda kuka sani da tun bayan fara wannan yaƙi, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta farmaki wato sansanonin sojojin ƙasashen waje, musamman ma na Amerika da na ƙasar Yahudawa da suke yankin Gabas Tsakiya, wanda sai a halin yanzu ne aka samu masaniyar cewa akalla sansanin sojojin ƙasar Amurka da yake Gabas Tsakiya kwara 13 ne aka ɗaiɗaita a wannan yaƙi da aka kwashe sati 3 ana yi a halin yanzu. Kamar da kuka gani, tun daga sansanin sojoji na Iraki, na Syria, na kuma wato Bahrain, da kuma wayanda suke sassa na Dubai da kuma Qatar, dukansu sun shiga cikin wa'annan sansanonin sojojin da Jamhuriyar Musulunci ta yi ikirarin cewa ta lalata a yankin Gabas Tsakiya. Sannan kuma lalata wa'annan sansanoni ya jama wato ita ƙasar ta Amurka mummunar asara, kasancewa kayan yaƙi suna da tsada, da jiragen sama da bama-bamai da kuma sauran aikace-aikace na sojoji da kuma tantuna. Idan muka tsallaka kuma a wancan ɓangare, za ku ji sanatoci uku na ƙasar Amerika sun tashi a gaban zauren majalisa sun tabbatar da cewa wannan shine lokacin da ya dace ƙasar Amurka ta kai kutse, sannan kuma ta ƙaddamar da hare-hare ta ƙasa zuwa cikin ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Iran. Kamar yadda kuka sani dai, an sanar da tura sojoji dubbai zuwa yankin Gabas da Tsakiya domin kitsa tare da shirya yadda za a kai hare-hare ta ƙasa a wato babban birnin Jamhuriyar Musulunci Iran, wato Tehran, da sauran wasu jihohi da suke ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan yaƙi da yana ƙara tsamari da tsananta biyo bayan yanda ita Jamhuriyar Musulunci Iran take ikirarin samun nasara, sannan kuma ta ce tana kai hare-hare waɗanda suke tasiri sosai a ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da kuma wato ƙasar Amurka na sansanoninta. Sannan kuma abin da ya kawo wannan yunkurin kutsawa shine na hawan kujerar naƙi da Tehran ɗin ta yi na ƙin buɗe wato wannan mashigin na Hormuz domin ƙasashen duniya su wuce salin alin ba tare da wata barazana ba. Tehran ɗin dai ta sanar da buɗe mashigin na Hormuz daga sauran ƙasashen duniya, amma banda ƙasar Amurka da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da kuma ƙawayenta, wanda abun ya yi ma ƙasar Amurka ciwo, sannan kuma ta yi kiraye ga ƙawayenta na NATO da su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a buɗe wannan mashigi ko tsaya ko da arziki, wanda NATO ɗin ta yi fatali da wannan buƙata ta Amurka, ta ce ba za ta sabu ba bindiga a ruwa. Rundunar sojojin juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato IRGC, wanda suke ƙarƙashin jagorancin wato Supreme Leader na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Mujtaba Khomeini, sun tabbatar da duniya cewa ba za su dakata da kai hare-hare ba har sai sun tabbatar da cewa sun durƙusar da babban birnin Tel Aviv na Yahudawa da kuma Haifa, sannan za su iya dakatawa da wannan hare-hare. Kamar yadda kuka sani, tun bayan barkewar wannan yaƙi da aka yi fara a cikin watan Ramadana, wanda aka kwashe yanzu makonni 3 ana ci gaba da gabzawa tsakanin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta mayar da hankali wurin kai hare-hare zuwa ga babban birnin Tel Aviv da wasu garuruwa irin su Haifa. Kamar da kuka sani dai, cibiyar mulki ta ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ita ce wato Tel Aviv, inda manya-manyan ofisoshin jakadanci da kuma ofisoshin gwamnati tare da kuma wato barikokin sojoji, sannan kuma da hedikwatocin tsaro na ƙasar ta Yahudawa suke babban birnin Tel Aviv. Ita kuma Haifa tana zaman cibiya ce ta kasuwanci, cibiya ce ta tattalin arziki, inda masana'antu da kuma matatun mai da kuma wasu manya-manyan barikoki da kuma wato zuciyar tattalin arzikin ƙasar ta Yahudawa take can, wanda Jamhuriyar Musulunci ta mai da hankali wurin farmaka tsakanin wato Tel Aviv ɗin da kuma Haifa. A halin yanzu wannan ruguzau da yake faruwa a wa'innan birane ya ƙara alamtar da cewa an tafka ma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila muggan wato asara wa'inda sai sun daɗe ba su mayar da irinsu ba. A halin yanzu dai ana nan ana so a tattauna tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka a wato ƙasar Pakistan domin a tabbatar da cewa an samu daidaito, sannan kuma an dakatar da yaƙi. Duk da dai a jiya mun samu wata masaniya wacce take tabbatar da cewa wato Tehran ta yi watsi da Pakistan a matsayin ƙasar da za ta shiga tsakanin wato ita ƙasar Amurka da wakilan ƙasar na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin halin da ake ciki a yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya da kuma yanayin siyasar duniya da matsalar tsaro ta Afirka da kuma musamman ma Najeriya da Arewa.